Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya yafe wa Kanawa. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga al'ummar jihar da su yafe masa yayin da ya halarci tafsiri a masallacin Alfurqan da ke birnin Kano. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce dole ya nemi yafiyar Kanawa saboda kwanaki kaɗan ne suka rage masa ya sauka daga kan mulki. Ya ce shi a ɓangarensa ya yafe wa duk wanda ya ɓata masa rai. Sannan shi ma yana neman duk wanda ya ɓata wa rai da su yafe masa. Wa'adina na mulkin jihar Kano ya zo ƙarshe, ina yi muku bankwana, kuma ina yi muku fatan alkhairi. Kuma waɗanda muka ɓata su yi mana gafara, domin kuwa babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya, in ji Ganduje. Ya ƙara da cewa to ni na yafe duk abin da wani ya faɗi game da ni, ni ma ina roƙo da a yafe min. A wani tafsiri na Sheikh Nasidi Abubakar Goron Dutse, gwamna ya ce ya kwashe shekaru 6 yana riƙe da muƙamin kwamishina a Kano. Sannan na riƙe muƙamin mataimakin gwamna na shekara 8 a Kano. Sannan na kwashe shekara 8 ina riƙe da muƙamin gwamna. Don haka dole na gode wa Allah kan wannan baiwa da ya min, in ji gwamnan. A tsawon wannan shekaru dole na sani zan yi daidai a wasu wuraren, a wasu kuma na yi kuskure. A wani lokacin wani zai aikata kuskure a madadinka. Don haka duk wanda na yau ba daidai ba ina neman afuwa da ya yafe min. Tun bayan ɓullowar bayanan nashi jama'a da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu, domin ku hakika abin da gwamnan yayi ya burge wasu jama'a da dama, inda wasu jama'ar suke ganin cewa sun yafe wa gwamnan, a yayin da wasu kuma suke ganin cewa su fa san ba su yafe ba. To hakika dai abin da gwamnan yayi abu ne wanda ya kamata a jinjina masa, domin kuwa ba kowane shugaba bane yake yin irin haka. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.